Wanda ka daɗe baka ji irin shi. Saboda me yasa? Ilimi masu zurfi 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 muka karanta, ba na sama sama, masu zurfi na ɓoyayyu. Shi yasa za mu iya baka abun ka ci sa in kai ko daga time ɗin. Ba irin littattafan nan da wayansu malamai suke buga kasuwa su zo su ce maka za ka ba shi na ainihi na da na gaske. Ai technology ya daɗe sosai kafin ya bazu, sai da suka tantance suka gwada yi technology gaskiya ne tukuna suka fita. Ni ma sirrin nan da zan baka, sai da na gwada na ga gaskiya ne zan baka. In kun so ku yi, in ba ku so ku bari. Inna huwa laraji la qadirun, yana so in bayar da shi yau ta bai bai. Fabutar lazi kafar, yana son bayar da shi. Allahu Muhammadu shine amlama huɗu, shi ma yana son bayar. Mai gida, jelan jaki ta jelan kura zan ba da sirrinsa. Fatan jaki zan baka sirrinsa da yardan Allah. Haƙorin shi, hancin jaki, gashin wuyan jaki, duka zan baka ka gwada. In ka yi niyya, in baka yi niyya. Mai gida, sirrin nan da zan baka baka taɓa jin shi. Ni da na baka ma ban taɓa jin shi ba sai da ka karantar. Haka zalika shanu guda ɗaya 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 guda bakwai na ba mutum, kuma na mishi noma na wata 6 ya ba ni sirrin da nake ba ku fi sabilillah. Idan ba za ka amfani da shi ba, don Allah ka rubuta ka ajiye wa yayanka. Lokaci fa yana zuwa. A yanzu kai baka da damuwa, nan gaba Allah ne san me zai faru. Kai naka girman kai da hassada babu ta. Sirrin nan ba na wasa ba. Bari mu je akan kofoton jaki, kambas na shi tukuna. In ka cire kambas ɗin jaki, idan mace tana kwance yanzu yanzu tana naƙuda, ka wanke kambas ɗin kafan jakin kawai. Wannan ruwan a ɗiga mata a ciki, billahi ruwan yana shiga ciki, sakan 5 ya yi yawa yaro zai fita, ba sai an yi tiyata. In akwai wani ciwo a cikin, likitoci sun gani sun ce sai an farka ka an cire, ka dakata. Bari in baka abun da in ka sha wannan ciwon zai zazzage, ko ya fito ta toilet ko ya fito ta fitsari, duniya su gani. Na cire ya fi a yau. In ka yanka kaza, zuciyarsa ne, zuciyarsa da yake haka ne babban, wanda in ka tsaga za ka ga abinci a ciki. Idan ka tsaga za ka cire abincin da wannan ƙaramin fatan a ciki, sai ka yayyanka, ka yayyanka. Wasu sun ce kundin kaza, ka yayyanka, ka yayyanka, ka busar, ka sake daka. In yayi laushi za ka nema ɗanyen nono fiyo kaɗan fa za ka ɗauka ka saka ruwa cikin ɗanyen nono, amma da zafi zafin shi ake sha. Sai ka sha. Na baka minti 10 za ka ga ka fara gumi. Daga gumi ko toilet ya kama ka ko fitsari, kana zuwa ma za ka ga fari yana fita. Abin da yake cikin ka, likitoci suka ce sai sun farka ka, billahi ko dutse ne wanda yake taruwa mara, Allah zai narkar, zai fita. Sai dai in baka yi ba. Mai gida, akwai sirri, kai ne kawai baka sani. Hallo wanda jikin shi gaba ɗaya ya kumbura, an yi magani an kasa, kar ku damu. Ku je bishiyan tumfafiya, ƙwallon tumfafiya, ku ciro da yawa wanda a kumbure yake kamar bol. Da muna yara muna bol da shi. A kumbure da yake haka, hakan za ka. Mara lafiyan da jikin shi ya kumbura gaba ɗaya, a jikin mara lafiyan ne za a fasa wannan. Kamar ka kawo yanzu kamar bol ne, sai ka ɗaura a jikin mara lafiyan, ka matse shi, zai fashe a jikin wanda yake da jikin shi a kumbure. Zai fitar da wani nono ko ruwa, sai ka shafa wa mara lafiyan da jikin shi ya kumbura. Kwana 3, mai gida, kumburin zai ɓace, zai tafi da yardan Allah. Fabutar lazi kafar wanda nake so in baka yanzu, ana rubuta shi da zuma. Wasu malamai suna rubuta shi da jini ne. Ni na jinin ba zan bayar ba, saboda na jinin kana so za ka haukata mutum, minti 5 zai haukace.
Ba zan bar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.